Tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato INEC, ta busa usur ga jam'iyyun siyasa na fara basu damar yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, jam'iyyun suka shiga wato fagen yaƙin neman zaɓe, inda suke neman al'umma domin samun nasara a wannan babban zaɓen shekarar 2023. To sai dai wani abu da ke baiwa al'umma da kuma ake cece kucece a kansa shine irin yadda ake ci gaba da samun sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyyar. Ko a wannan lokacin da muke magana, wato a yau 16 ga watan Oktoban shekarar 2022, kimanin shugabannin mazaɓu guda 10 su 64 ne suka sauya sheƙa daga jam'iyya mai mulki APC zuwa babbar jam'iyyar adawa, wato PDP, a ƙaramar hukumar mulki ta Jega da ke jihar Kebbi a Najeriya. Wani abu dai da ya zo da mamaki a sauyawar waɗannan shugabanni shine irin yadda a kusan kowaɗanne mazaɓu da suke ƙaramar hukumar mulkin ta Jega aka samu shugabannin da suka sauya shekar. Misali, kamar mazaɓar Kokanni an samu mutane guda shida da suka sauya shekar, sai mazaɓar Magaji A da aka samu mutane bakwai, yayin da mazaɓar Magaji Ba aka samu mutane bakwai. Mazaɓar Kimbagezawa an samu mutane biyar, sai mazaɓar Alelo Geheru da take da mutane 12, sai mazaɓar Fircin da take da mutane takwas, inda mazaɓar Gindin Kyarmi ke da mutane guda biyu, sai mazaɓar Dumbegun Basura da take da mutane bakwai. A ƙarshe mazaɓar Jan Dutsen Dumbegun Malam ke da mutane guda bakwai. Tun farko da yake magana a wurin taron, jagoran waɗanda suka sauya shekar, Alhaji Mudassiru Attashillo, ya bayyana cewa sun sauya sheƙa ne su 64 a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Aliru.
Canza sheƙa 58, mu 60 da escort daga local government, daga jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, mun koma jam'iyya mai albarka, jam'iyyar Alhaji Muhammad Abba Aliyu da wakili ne Honorable Alhaji Musa Garko, da wakilai ne wakili ne Alhaji Tsawo Alhaji Jega, da sauran shugabannin jam'iyyar PDP na Jega Local Government. Mu mun yi hita da cikin jam'iyyar APC, mun dawo cikin jam'iyyar PDP. Kamar haka. Tsakaninmu da Allah, mun yi jam'iyyar APC a kawo ƙasa. Muna tunanin wancan karo PDP ba adalci, amma yanzu an yi walƙiya, an ga gidan kowa. Mun ga mulkin APC kuma mun san mulkin PDP. Tsakaninmu da Allah mun yi da na sani, kuma muna neman gafara ga al'umma, muna neman gafara ga talakawa da kowa ya yi muna na dalilin cewa jam'iyyar APC da ci amanar Jega Local Government, ta ci amanar mazaɓar mu ta Bauchi. Alhaji, bisa ga kyakkyawan manufa wanda taɓa yi na jam'iyyar PDP mai albarka, yadda muka canza sheƙa daga jam'iyyar APC mun ga komo jam'iyyar PDP don a kawo gyara ƙasa ta don ƙasa.
Da yake karɓar tawagar sauya sheƙan, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Jega, wato Honorable Sanusi Alelu, ya bayyana farin cikinsa tare da godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna musu wannan ranar.
Ma'ana masu mukami a cikin siyasar APC suka dawo wannan jam'iyya ta mu ta PDP. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan dama, da kuma godiya ga dukkan jama'a da suka halarci wannan wuri. Allah ya saka musu babu bisa alkhairi. Da ƙarshe ina roƙon da Allah tara mu nan, Ubangiji Allah ya sa a yi wannan taro lafiya kuma ƙare shi lafiya. Allah ya ba mu nasarar cin zaɓe tun daga sama har ƙasa. Allah shi mai shuwa da lafiya.
Shi ma babban zonal chairman na jam'iyyar PDP a Kebbi ta Tsakiya, Alhaji Haruna Mai Jega, ya bayyana cewa wannan ci gaba da jam'iyyar PDP ta samu ya samo asali ne daga kyakkyawan shugabancin da 'ya'yan jam'iyyar PDP ke gudanarwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda cikin hikimarsa da iyawarsa ya ba mu dama da ƙoshin lafiya da muka hallara a nan. Taro ne Muka taru a nan, ‘yan uwa da abokanan arziki da masoya da shugabanni, saboda mu karrama kanmu da kanmu da ‘yan uwanmu da suka shigo cikin wannan tafiya. Dukansu suna wurin nan. Saboda haka buki ne na cikin gida, buki ne na taya junanmu murna, buki ne a yau wanda na tabbatar da duk wanda a wurin ga yana cike da farin ciki. Duka wayannan abubuwa sun ta'allaka ne akan irin kyakkyawan shugabanci ƙarƙashin jagorancin Sanata Alhaji Muhammadu Adamu Aliero, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Adamu Aliero Sanata, saboda aminci da jama'ar mu suke da shi da jagorancinsa da ainihin kyawawan abubuwan da yake kawowa cikin al'ummar mu, wayannan 'yan uwan namu suka ga ya dace, ya kamata su ma manufar kenan su shigo a yi wannan tafiya tare da su. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. A bisa ga haka muka taru a nan ƙarƙashin jagorancin ainihin, kamar yadda faɗa, Alhaji Adamu Aliero. Alhaji Abba Aliero yana wurin nan zaune kamar shi na wurin ga zaune. Saboda haka muna gode ma Allah cikin hikimarsa da ya ba mu wannan baiwa, samun wannan taliki da ya fito a cikinmu. Wannan abin farin ciki ne gare mu. Jama'a, haka ne? Saboda haka saura da aka baro, da Allah a yi ƙoƙari su ma kada a baro su, a tarkato su a yi wannan tafiya.
Da yake magana da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, ɗan majalisa mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ta ƙasa, Sanata Muhammad Adamu Aliero, wanda tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kebbi Alhaji Muhammad Magawata Aliero ya wakilta, ya bayyana cewa wannan nasarar da jam'iyyar PDP ta samu 'yar manuniya ce da ke nuna cewa jam'iyyar PDP za ta samu nasara a wannan zaɓen.
Yan APC ne suka bari suka dawo a PDP. Aka tambaye su shi sun kasu 60 da kamar takwas. Me yasa suka yi? Saboda irin ayyukan da shi Adamu Aliero ya yi da kuma taɓarɓarewar tsaro a lokacin jam'iyya wadda muka yi da ta APC da sauransu. Shi zuwa ga ya kamata su kawo gudunmuwarsu domin a samu canji mai kyau a ƙasa.
Ya ƙara da cewa shugabancin da wannan gwamnati take yi a yanzu ya isa ya koyawa kowane ɗan ƙasar nan hankali. Ya bayyana cewa wannan nasarar da jam'iyyar PDP ta samu 'yar manuniya ce da ke nuna jam'iyyar PDP za ta yi nasara a zaɓen shekarar 2023, inda ya ƙara da cewa shugabancin da wannan gwamnati ta yi ya isa ya koya kowane ɗan ƙasar nan hankali. Yanzu dai fatan da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP ke yi shine wannan ci gaban da jam'iyyar ke samu ya sa Allah ya fitar da a'i daga rogo a babban zaɓen shekarar 2023, domin fa 'yan iya magana na faɗin cewa ba gyaran gyaran ba ta yi mai. Daga birnin Kebbi, Abdurrahman Abdurrahman, Equity TV.